To madalla, na gode sosai, mun gode.
To a tashi a kwana lafiya.
To madalla, muna godiya sosai.
Thank you.
Wa alaikum salam, sunanka?
Malam Usman, barka da an wuni lafiya.
Lafiya kalau, Abdullahi ne, muna jinka.
Umaru ne daga Hosere.
Muna jinka, Malam Umaru.
Wallahi ina gaishe ku ne kawai, ina shirin naku nan ne ya dakata mun nan.
Muna godiya da kai, muna godiya da gaishe mu da kai. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Abdulkarim Abubakar SQ.
To bismillah, Malam Abdulkarim.
A gaskiya ni dai abin da zan faɗa shi ne shawari ne ga iyayen. Ya kasance duk yaron da aka sa shi wa makaranta, zaka ga wani ya fi ƙoƙari ta ɓangaren abu kaza, amma sai ya ga sakamakon daban, sai ya ga sun canza masa ra'ayi, sai wannan karatu. Saboda haka kuma zai ga yana kasancewa ana samun matsala, sai ga mutum ya taso da rigi-rigi zai yi karatu da kuma sai a samu matsala. Ilimin ba da shi ya karu amma bai ya karu ko ba haka ba.
To madalla, muna godiya. Wa alaikum salam.
Barka da raka.
Yauwa. Sunanka Malam Abdullahi Adamu, bismillah.
Eh, ni gaskiya zan ƙara ƙarfafa maka gwiwa ne bisa ga yanayi. Wannan ya kamata ka san makaranta shi don maudu'in da ake kai mutane da yawa ba sa fahimta, sai ka rasa ya mutane suke sauraron rediyo ma. To da Allah haƙuri da suka ci gaba da yin wannan, kuma gaskiya abin nan yana ƙayatarwa.
To kana gani ya za mu yi a fahimce mu ɗin?
Eh, yadda za a fahimce su ce ku yi haƙuri ka ci gaba da yi. Tunda in kana makaranta ka za ka ga halayen mutane daban-daban. To gaskiya mun ina ƙarfafa maka gwiwa kai dai ka dage sosai sai ka yi haƙuri.
To madalla, muna godiya sosai. Malam Abdullahi Adamu, muna godiya. Hello?
Barka da aiki.
Yauwa, barkan ka dai.
Kana magana da Alhaji Dan Kamar Sani Tunga, sarkin matasa daga Numan.
To fa babban magana. Sarkin matasa gaba ɗaya? Mun yi babban kamu yau, muna jin ka.
Ya ƙoƙari aiki a kwana biyu malam.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To mun na ji duk abubuwan da yake tafiya, gaskiya kan karatu kan matasa iyaye suna dan sakaci kaɗan akan karatun yara da ya zama to ba sa sa hankali a kai, shi yasa yara mafi yawa suke samun matsaloli akan karatunsu. Ko nan inda muke shiga wajen Central Primary School ɗinmu muna ɗan kula da abubuwan da yake tafiya a gefen PTA ɗin nan. To iya abubuwan yaro in ya zo makaranta ko yarinya za ta zo da babban waya ta yi ta danne danne, ita ba shi ne dama baban to bai san menene, baban bai taba zuwa ya tambayi cewa yarinyar nan ko yaron nan me yake yi a makarantar nan, me yake kula, me ba ruwan shi, shi kawai in lokacin karɓan kuɗi a zo a same shi ya ba da kuɗi kawai shi ne damuwan shi. To shi yasa muke jama kamar da kuke faɗakarwa wannan abubuwan gaskiya yana da kyau. Wayoyi kwanaki ba sai da muka cika hannu leda baki da wayoyi nan ce na manya-manyan wayoyi saboda yaran ba wai karatu ne damuwansu ba, kawai su riƙe waya su ta chatting shi ne damuwansu.
To muna godiya Malam Ɗan Kambari, bari mu ɗauki watakila wayan mu na ƙarshe a cikin wannan shirin a daidai wannan lokacin. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka kasance na ƙarshe cikin waɗanda za mu ɗauki layinsu.
To, sunana Musa David, ina kira ne daga Yola.
To Malam Musa David, muna jin ka.
Wato akwai wani abu guda ɗaya wadda za a yi domin a ci gaba. Musamman kamar shi wanda muke tunanin Bature ko ɗan baƙin fata ya fi shi ne ko ya fi, wato ba haka ba fa. Wato akwai abin da muke kiransa concord, wanda sai zuciyar mutum da kwakwalwar mutum sun haɗu iri ɗaya. Mu a Afirka musamman kamar baƙin fata, kwakwalwarmu yana da kyau sosai, yana ci, amma ko zuciyarmu ba shi da ƙarfi da za su haɗu su yi aiki tare. Don haka ko da ka fahimta, mutum sai ya zauna abinsa a gida. Ka ɗau misali wannan wanda suke tafiya daga nan su je wata su binciko abubuwa da dama su kawo. Idan ɗan Afirka ne ba zai yarda ba, domin Bature wanda ya na farko ya mutu ya bari a hanya, na biyu ya zo, na uku ya zo. Ɗan Afirka zai bari a nan. Don haka wannan ideology da ake koyarwa da kuma muke koya, idan mutum ya yi wani abu wanda yana da nan gaba a future za a samu wani abu a kai sosai. Amma ya zo ya kasa, maimakon wani daga baya ya zo ya ci gaba daga wurin, daga ƙarshe sai an cimma wannan burin.
To ba ma iya mu dage mu yi haka. Dan Afirka yana son dafa laulau ne.
Nyama lau.
Idan zai yi abu ba shine zai mora ba, ba zai taba yadda ba.
To ya za mu yi mu samu wannan tunani na abin nan din da zai zama ya zama ideology din muna gina shi ne akan wasu su amfana, duk da cewa muna da ƙaramin lokaci, watakila lokacin ma minti ƙasa da minti 1 ne?
To alhamdulillah, abin da za a yi shine kamar yadda ake ilmantarwa daman awareness, more especially a media kamar haka, ya fi aji. Idan ana yin haka, gobe wani ya zaro, jibi wani ya zaro, kamar yadda gona yake fara ɗaya fita kai, ɗaya fita kai, in sun muka fitar gaba ɗaya, in Allah ya yarda za mu cimma tudun nasira.
Muna godiya sosai, mun gode kuma da wannan ƙarfafa gwiwa daga gare ka muke rufe wannan shirin. A madadin Abdullahi Muhammad Bello da tiya ni gabatar da binciken wannan shirin, sai A madadin hukumar gidan rediyon Najeriya Fombina FM Yola, Abdullahi Suleiman ke cewa wani makon idan Allah ya kai mu a sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin na iya ruwa fidda kai.
Suleiman Kazinu.
Ya zo zai shanye ruwan kasko. Ga yawa kare ya bar sarar kai talla a tsangayar kura.
Fombina FM.